Hangen dala, hangen dala ba shiga birni ba.
Batun ko kwalliya na biyar kuɗin sabulu game da matakan tsaron da gwamnati take cewa tana ɗauka abu ne wanda yake a fili, dukkan 'yan Najeriya suna gani.
Jam'iyyar APC duk wanda zai fito ya tutiya da mukaminsa da waye darajar Murtala Sule Garo yake ci wallahi.
Muna son mu tabbatar muku wallahi tallahi Kano magana G7 ake.
Ai magana ce ta an ɗauko ka ƙauyen ku, an taimake ka, da baka kuka baka komai, yanzu ka zo kana cewa wai ba biya ka haƙin ka ba.
Waɗannan da ma sauran wasu batutuwa na siyasa za su zo muku ne a cikin shirin hangen dala na wannan lokaci. Masu sauraro, Assalamu alaikum, Ahmad Rabiu Ja'in ne ke muku sallama ta cikin shirin hangen dala. Shirin da kan nazarci al'amuran da ka zamo tarnaƙi ga ci gaban demokaradiyyar ƙasar nan, tare da ɗaukar martani daga gidajen imanin siyasa dogaro da sashi na 39 na kundin mulkin ƙasa. Biyo bayan yadda ake ci gaba da samun cece kuce kan batun tallafin man fetur, yanzu haka dai ƙungiyar gwamnonin ƙasar nan ta fitar da matsayar ganawa ta musamman da ƙungiyoyin kwadago domin dai yi wa tufkar hanci. Shugaban ƙungiyar gwamnonin ƙasar nan Kayode Fayemi ne ya sanar da hakan bayan kammala ganawa da gwamnonin suka yi a daren Laraban nan. Kuma a yayin wannan ganawa, gwamnonin sun ce batun janye tallafin man fetur ɗin ba za ta yi ba har sai an gana da ƙungiyoyin kwadago irin CNLC da TUC domin dai nemo bakin zaren yadda za ta kasance. Idan za a iya tunawa dai, ƙungiyar kwadago ta jima tana shirin gabatar da zanga-zangar lumana matuƙar dai gwamnatin ta kafe kan shirin ta na janye tallafin man fetur. Ko da dai a wannan gaba za a iya cewa ƙaulani na shirin giftawa, domin kuwa tun a watan Oktoban bara an jiyo ministar kuɗi, kasafi da tsare-tsare Hajiya Zainab Shamsuna Ahmad na faɗin iya watanni 6n wannan shekara aka sanya kuɗin tallafin man a ciki, tare da sauya wa gyamban kafa ga 'yan kasuwa a ragowar watanni 6n domin dai adana kuɗaɗen, alabashi riba ta biyo baya daga ƙasashen waje. Kuma a wannan shekara an jiyo ministar na ƙara faɗin gwamnatin za ta sauya biyan tallafin da biyan naira 5,000 ga talakan ƙasa mabukaci. Sai dai kuma a wata mai kama da tufka da warwara, shugaban majalisar dattawa Sanata Ahmad Lawan a yammacin Talatar da ta gabata na faɗin shugaban ƙasa Muhammadu Buhari bai nemi wani ya bi hanyoyi domin dai cire tallafin man fetur ɗin ba. Sai dai kuma taron gwamnonin na daren jiya za a iya cewa na alamta yiwuwar cirewa ko akasin haka, musamman da ƙungiyar ta ce za ta yi ganawa ta musamman da ƙungiyoyin ƙwadago. Wannan taro dai shine na farko a wannan shekara wanda wasu 'yan ƙasar ke cewa sun yi tsammanin gwamnonin za su tattauna ne kan batun al'amuran da suka shafi tsaro da kuma tattalin arziki da dai sauran abubuwan ci gaban ƙasa. Kuma a wannan gaba za a iya cewa 'yan ƙasa na zaman jiran yadda za ta kaya, musamman da ake ganin matuƙar aka cire tallafin ɗungurungun, 'yan Najeriya ka iya sayan farashin litar man fetur kan naira 320 zuwa 340. Ba wai iya wannan ne abin da za a iya cewa na damun al'ummar ƙasar nan ba, domin kuwa sha'anin tsaro na daga cikin manyan batutuwan da har yanzu wasu yankunan ƙasar nan na zaman ɗarɗar kan sha'anin satar jama'a tare da neman kuɗin fansa. Idan za a yi karatun baya dai, an taɓa jiyo ministan sadarwa da bunƙasa ci gaban tattalin arziki Dr. Isa Ali Pantami na bayar da tabbacin babban aikin da za su sanya a gaba shine dawo da martabar tsaro, inda a wannan lokaci har aka jiyo shi na bayar da wa'adi ga masu layuka marasa rijista.
If there is anything that should be our priority, is let us make use.
Ministan sadarwa Dr. Isa Ali Pantami ya ce, idan akwai wani babban abin da za su fi baiwa fifiko bai wuce yadda hukumar sadarwa ta ƙasa za ta tabbatar da ingancin ɓangaren tsaro ba a Najeriya. A cewar sa, yanayin da ya gada harkokin sadarwa na daga cikin abubuwan da ke zama damuwa a harkokin tsaron ƙasa, sakamakon yadda 'yan tayar da zaune tsaye ke amfani da layukan sadarwa idan za a aikata ayyukan ta'addanci da magarkuwa da mutane, inda ake amfani da layukan wajen biyan kuɗin fansa. A don haka gwamnati ba za ta lamunci wannan batu ba.
And I think this is something that should not be tolerated.
Ministan sadarwa da ci gaban tattalin arzikin ƙasa kenan Dr. Isa Ali Pantami. Sai dai kuma ya zuwa wannan lokaci ko ina batun ci gaba ko akasin haka da ake ganin an samu daga cikin lamuran tsaron, teburin hangen dala ya yi taɓin alli da barista Audu Bulama Bukarti.
To, batun ko kwalliya na biyar kuɗin sabulu game da matakan tsaron da gwamnati take cewa tana ɗauka abu ne wanda yake a fili, dukkan 'yan Najeriya suna gani. Idan ana samun sauƙin al'amarin nan musamman a arewa ta tsakiya da arewa maso yamma, to muna sane muna gani. Cikin shekarar nan muka samu awanni 48 wanda a cikinsu 'yan bindiga suka kai hari Zamfara suka hallaka sama da mutum 200. Sannan kuma a cikin kwanaki 3 nan da suka wuce, gwamnan jihar Niger ya je ya samu shugaba Muhammadu Buhari ya sanar da shi cewa a cikin kwanaki 17 na farko na wannan watan ɗaya da muke ciki kaɗai an kai hare-hare sama da 50 wato a jihar Niger, an kuma kashe mutane 220, an ɗebi wasu ko kuma an yi garkuwa da waɗansu 200, sannan ya ce an tashi ƙauyuka kimanin 300 a jihar Niger ita kaɗai. Tamkar gwamnati tana da'awar maganin ƙaba ne, kai yana ta ƙara kumbura. Magana ta farko ai shine a sa ido akan kuɗaɗen da ake cewa ana warewa na tsaro. Biliyoyin kuɗaɗen da ake cewa ana warewa a fili take cewa ba a siyan kayan aikin da ya kamata a siya da su. To mu kuɗin namu da ake cewa an ware ina aka saka su? Idan kuma ana nasara kamar yadda ita gwamnatin take magana, ta yaya za a kai hari 50 a jiha ɗaya a kwana 17? Ta yaya 'yan bindiga za su je garuruwa sama da 5 a jihar Zamfara su kashe mutum 200 su yi awa 48 suna cin karensu babu babbaka? Kuma wannan shekarar da aka shiga ciki ta zaɓe, ina matuƙar tsoro domin hankalin 'yan siyasa zai koma kan mulkinsu ne ba abin da ya damu al'umma ba.
Manazarci kan al'amuran tsaron ƙasar nan Barista Audu Bulama Bukarti, kuma da haka ne za mu waiwayi sauran al'amuran siyasa, musamman yadda ake ci gaba da samun kai ruwa rana a tsakar gidan jam'iyyar APC. Batu ne kuma da yanzu haka wasu ke cewa suna da abun faɗe dangane da wasu kalamai da wasu 'yan jam'iyyar ke yi na taɓa gwaninsu, wato kwamishinan ƙananan hukumomi Honorable Murtala Sule Garo. Farawa da kalaman shugabar mata ta jam'iyyar APC Kumbotso, Hajiya Hajara Khalid.
To a wannan harka na Gandujiya halacci kuma Murtala Sule Garo shine amsa. Wallahi duk mutumin da yake ganin za a yaƙi to sarki ya raka. Mu duk wanda ya dube mu ya san mai girma Dr. Abdullahi Umar Ganduje muke, ya san Professor Hassan Abdullahi Umar Ganduje muke, an san yaƙi sai da komanda muke. Amma abin da zai bani mamaki, wannan rigimar ba naki ba ne, kin shiga rigimar da ba naki ba, rigimar maza kika shiga. Ina tausaya miki da wannan abun al'ajabi da ya faɗa miki. Kar ki sake ki shiga rijiya gaba dugu da ki je ki taɓa Murtala Sule Garo, gara ki je ki kwanta akan titin jirgin ƙasa.
Shugabancin Hajiya Hajara Khalid shugabanci ne na 'yan jam'iyyar APC gaba ɗaya ko kuma a tsagin Honorable Murtala Sule Garo?
Ina gaya maka duk mutumin da yake jihar Kano ya kwana tashi, billahi lazi la ilaha illa huwa, Murtala Sule Garo shine shugabansa. Murtala Sule Garo shi ya janyo mana samun ci gaba a wannan gwamnati mai albarka.
Amma wannan ba za a iya cewa anya daga ɓangaren ki ba ne, duba da cewa kina daga cikin shugabannin mata na jam'iyyar.
Ni na zo ina magana ne akan ni a gidan Sule Garo ne, hakikatul amarin gidansa ne. Duk mutumin da yake ganin wannan rigimar shiryawa, to yanzu muka soma wannan harkar na maza ne ba na mata ba ne. Kuma ni abin da zai ban abin al'ajabi, duk wanda ya kwana tashi a jihar Kano wai Murtala Sule Garo shi ya rufe muku ido, to Murtala Sule Garo shi da iya da nasaba, kuma mutum ne mai usuli, kuma mutum ne wanda baya son tashin hankali. Amma idan kuna ganin sai kun taba wani abu na mutuntakan Murtala Sule Garo za ku ci abinci, to sai dai in mutum ya ajiye kujerar da aka bashi na mukami a jihar Kano, amma gwamnati na su Murtala ne.
Amma wanda shiri kuke domin ganin an samu maslaha?
Babban shirin da muke yi, a zauna lafiya, a jan taɓa ubangidanmu. Duk ran da aka ce za a zo a cikin taɓa ubangida, uba bai fi uba ba a jihar Kano. Wallahi in mun saurara wa mutanen nan ra'ayi muka yi. Na zo da riga ta Hajara Khalid a gidan Murtala Sule Garo, ba da kujera ta Umar Lida na zo ba.
Ko da kuwa dan jam'iyyar ku ne?
Ko da dan jam'iyyar mu ne, in za ka taɓa mutuntaka na Murtala Sule Garo a jihar Kano, wallahi in kaga mun saurara maka ra'ayi akai, saboda ni tausayin da nake ji me jiya ma ta ballanta na yau.
Ba wai ga Hajiya Hajara Khalid ba, ita ma dai Aisha Ismail Kumbotso cewa take tunda an taɓo nasu gwanin to babu makawa sai sun mayar da martani.
Gwani yaƙi sai da kwamanda, ba dan kai ba da yanzu wani labarin ake a jihar Kano. Jam'iyyar APC duk wanda zai fito ya tutiya da mukaminsa da waye, darajar Murtala Sule Garo yake ci. Wallahi kwamandan kwamandoji, kwamishinan kwamishinoni, kuma da izinin Ubangiji muna nan sai inda Allah ya kawo iyakaci a jihar Kano da alfarma manzon Allah sallallahu alaihi wasallama. Kwamanda ko suna so ko ba sa so, kwamanda dai shine dai, ko ana so ko ba a so, duk mutum fangimar da zai yi dan ina gaya wa wallahi.
A ce ko ana so ko ba a so, duba da cewa.
Cewa 'yan jam'iyyar nan su ne masu zaɓe fa.
Ai ina gaya maka ne, ni ai yan jam'iyya kowa ya san yana tare da Murtala, saboda duk Kano idan ka je ofis ɗin Murtala a nan ake shan roman demokaradiyya. Wallahi mu iyayen gidanmu su ba suke sai mana muke ɗaurawa. Murtala Sule Garo ɗan Kano ne, cikakken ɗan Kano ne, ɗan asali ne. Kowa ya san inda yake gabas da yamma, kudu da arewa, kowa ya taho a garin Kano sai ya sauka a gidansu Murtala Sule Garo, saboda kowa ya san tun zamanin dama mu mun san irin manyan mutane masu karamci da suka sauka a cikin garin Kano.
Wai Aisha Ismail, ina take mika sakonta?
Ina miƙa sakona ga waɗanda nake miƙawa sun sani, ina da jaddada wallahi ta fita daga harkar mai gidanmu, in ko ba haka ba idan ta fito mu za ta gani.
Aisha Ismail Kumbotso a tsakar gidan jam'iyyar APC. Mu ɗauki kalaman SA Hafizu Bakane Gayawa da ke jibi da godiya ga gwamnatin Kano bisa yadda take ƙoƙari wajen baiwa ƙananan hukumomi dama kan sha'anin ci gaban al'umma.
Muna ƙara gode wa mai girma gwamnan jihar Kano Dr. Abdullahi Umar Ganduje Khadimul Islam da mai ɗakin sa Professor Dr. Hafsat Abdullahi Umar Ganduje da kwamishinan ƙananan hukumomi wato Dr. Murtala Sule Garo yaƙi sai da kwamanda. Ina tabbatar ma da cewa yadda kwamishinan ƙananan hukumomi Murtala Sule Galadima Garo yadda yake aikace aikace ba tiyamomi portfolio local government dama suke aikace aikace a ƙananan hukumomin su, dole mu zo mu yaba wa Dr. Murtala Sule Garo.
Duk da kukan da ciyamomin suke cewar ya shaƙe wuyansu.
Wuna duk ciyaman ɗin da ya ce wa Dr. Murtala Sule Garo ya shaƙe wuyan, ni ban ma ji ba sai a bakin ka. Ina tabbatar ma da cewa ba ma wa iya ciyamomi ba, hatta mutanen mu yan rediyo, ina mai tabbatar ma da cewa yadda yake ba su gudunmuwa, yake ɗawainiya da al'amuran mu, ba abin da za mu ce wa Dr. Murtala Sule Garo sai dai mu yaba masa, mu gode masa. Yanzu fa ina mai tabbatar ma da cewa ka tafi karamar hukuma ta ka ga yadda injiniya ambassador Abdullahi Gabbar Ahmad, zababben shugaban karamar hukuma, yadda yake aikace aikacen alkhairi. Kaga to in ba a bada damar ba, ta yaya za su zo su dinga irin wannan aikace aikace?
Ba hakan yana faruwa bane ba saboda wataƙila akwai buƙata kusa kusan nan a nan gaba.
To alhamdulillah, muna masa fatan alkhairi. Ciyamomi ma portfolio local government suna masa fatan alkhairi, suna addu'ar Allah ya mai da gida zinare 2023.
Ina kuma shaƙe da aka yi a baya?
Ina mai tabbatar ma da cewa wani shaƙewa, ka je karamar hukuma ta in kawo ma misali da ita, ka je ka ga yadda ya bada dama ake feeder road, ake gyara hanyoyi, ake gyara makarantu, ake sababbin gine-gine. Ina tabbatar ma da cewa ka je ka ga yadda aka kai magunguna wasu daga cikin asibitittuka, aikace aikace, ka je ka ga yadda ake gyara, ake gina masallatai.
Dama kwamishinan-
Ina mai tabbatar ma da cewa kamsu salawatu da masallacin juma'a, ba abin da zamu ce wa zababben shugaban karamar hukumar mutum gogo injiniya ambassador Abdullahi Garba Rahman sai dai mu ce masa shi ma Ubangiji Allah ya kawo masa babban rabo 2023 wanda muke masa fata na sanatan Kano ta tsakiya.
SA Hafizu Bakane Gayawa kenan, ɗan siyasa daga ƙaramar hukumar Ungogo, kuma da yake ya taɓo batun baiwa ƙananan hukumomi haƙƙunan su, tsofaffin kansiloli musamman na daddu ana yawan jinsu na ƙorafin rashin fitar haƙƙin nasu daga ƙunshin gwamnati. Kuma duk da wancan ƙorafi, a wannan rana an jiyo Honorable Rufai ɗan masanin Ƙofa, tsohon kansilar ruwa da muhalli na ƙaramar hukumar Bebeji, na cewa wajibi ne a yaba wa ma'aikatar ƙananan hukumomin bisa yadda take ƙoƙari wajen fitar da wancan haƙƙi.
Yabawa mai girma kwamishinan ƙananan hukumomi bisa ɗawainiya da yake akan al'amuran ɗan adam a nan jihar Kano gaba ɗaya. Duba da yanayin irin rayuwa da ake empowerment da shi da uwar gidan gwamna Ganduje Farfesa Hafsa Abdullahi da da suke yi da al'umma na jihar Kano.
Daidai lokacin da Honorable ya zo yana wannan godiya, gefe guda ana ganin tsofaffin kansiloli irinsa suna ta koki akan haƙoƙinsu.
A wannan kukan daɗi suke. Don tsawon kansa gaji na kuka wala kukan daɗi yake.
Kana so ka ce an biya su haƙƙinsu?
Ma magana biyan haƙi bane, ai magana ce ta an ɗauko ka ƙauyen ku, ba kai kaɗai ne ba, an taimake ka da baka kuka baka komai, yanzu ka zo kana cewa wai ba biya ka haƙin ka ba. Ba dan komai ba, ai lokacin da aka ɗauko mu duk aka mai da mu mutane, duk akwai mutane suka fi muhimmanci, suka fi mu amfani a wannan guri, ba a ce zo ku yi ba sai mu Allah ya ba dama.
Amma me ya laifi saboda mutum ya nemi haƙƙinsa?
A ba laifi bane dama aka ce ai, amma ka yi haƙuri mana, da aka yi da aka yi sa wani ina yi, ai jam'iyya ba ka kai da kake ka taimake ta ba, ko ne ka taimako akan ta.
Wai suna ganin kamar an jingine su a gefe ne wai.
Ai ba magana jingine alaji, ai magana jingine a matsayin tsohon kansila na daɗe ko zababbe ko ciyaman tsoho ko ban ciyaman tsoho, ba magana jingine karkai, domin an taimake ka kai abu duk abin da zaka kai, ka taimake kanka, ka taimake iyalinka, yanzu kuma ka zo kana kuka akan abin da Allah bai kawo maka shi ba, ai Allah ne ya taimake ka zama tsohon kansila.
Amma baka jin cewa wala Allah waccan kujerar da ake hari a 2023, idan wancan haƙƙi ya gagara fita, zai taka matuƙar rawa wajen kawo kamar na ƙasa a ciki?
Ai wannan shi ma nake kira ga dukkanin tsohon kansila na daɗe ko zababbe da tsohon chairman ko ba chairman ko sakatare, ku sha kurmin ku in Allah da mai girman kwamishinan ƙananan hukumomi ina ta ƙoƙari ina za a biya mutane haƙƙin su. Ko magana kujera da kake magana, ai magana daɗi, ai Allah ne yake bare ita, ba wani mutum da zai taimake ka ka zama wani abu in ba Allah ba. Kuma su wannan haƙoƙi namu da muke nema a gurin mai girma Ai in Allah ya da muna nan muna sa ran mai girma kwamishinan ƙananan hukumi ina nan ina ta ƙoƙarin ina za a sanya amfani da wannan dama in kira ga mai girma kwamishinan ƙananan hukumi. Akwai wani bawan Allah hadimi ne a gare ka, RO na Gwale, Ishaq na Bahani da Jahi a jika, dan ina tiritiri ina taimakon duk mutum da yake ƙaunar Sule Garo. Wannan bawan Allah ina taimakon sa kuma ina ƙara ma gudunmuwa. Kuma zan yi amfani da wannan dama in gode yawa shugaban ƙaramin hukuma ta Bebeji, Alhaji Sani kan Ciranka, bisa ƙoƙari da yake yi na ba mutane gudunmuwa da taimakon al'umma da yake. Dan kwanan kwanan nan ma an yi azan mutum 15 sun rasu a garin ana dariya da tiga, ya taimake su da kuɗaɗe da abinci.
Honorable Rufai ɗan masanin ƙofa kenan, tsohon kansilan ruwa da muhalli a ƙaramar hukumar Bebeji. Daga tsagin G7 kuwa, dan na Audu gidan shanu ne ya shigo da bayar da kariya ga Sanata Malam Ibrahim Shekarau, bisa yadda ya ce yana ƙoƙari wajen haɗa kan jam'iyyar APC Kano.
Mai girma Sanata Malam Ibrahim Shekarau ya zama kabewa kan kabari yau al'ummar jihar Kano. Duba da yanayin yadda ya gwamnan jihar Kano a baya a gani, yau duk inda ka je a faɗin jihar Kano mutane ne suke mai fatan alkhairi, mutane ne suke yi mai addu'o'i. Duba da lokacin Malam Ibrahim Shekarau al'ummar jihar Kano an gina gidaje, yara ƙananu sun yi aikin hajji, an taimaki al'umma. Ba mu taɓa yin gwamna wanda ya yi kwacin kwacin abin da Sardaunan Kano Malam Ibrahim Shekarau ya ba.
Amma cewa ke jami'an gwamnati ne kawai suka amfana da wannan abu da kake faɗa.
Kai ɗan jarida ne, ka je kai zagayen kuturin Kano. Malam Ibrahim Shekarau yau waɗannan wanda ake bazamowa suke zuwa suke molo akan Sardaunan Kano Malam Ibrahim Shekarau, muna son mu tabbatar muku wallahi tallahi Kano magana G7 ake, Kano ta G7 ce. Kano Ahmad Haruna Zago shine shugaban jam'iyya, ko kun so ko kun ki, ko abu liman ko a canza masallaci.
Amma a bari a ga sakamakon ƙarshe da yake a kotu ko?
Ayya sai ai sakamakon ƙarshe ina tabbatar ma mu ne da nasara. Alƙalai kusan guda huɗu su hukunci a ce wani alƙali zai zo zai aka san wannan, kai ka san mu ne da nasara. Muna son mu shaida waɗannan mutanen wallahi ko ku bi liman ko ku bar jam'iyyar.
Amma baka ganin da yayin da kiɗa ya canja rawa ma za ta iya canja a kowane lokaci da zarar sakamakon kotu ya fita?
Ai bi jahi rasulullahi muna son mu shaida ma Allah baya sabon aiki. Wannan shari'ar mu ne da nasara. Al'umma fa fatan alkhairi ake mana da addu'o'i. Kano 2023 ta Sanata Barau Jibrin ce, shine zai zama gwamnan jihar Kano da yardar Allah.
Saboda ya sanata kuma sai a ce zai iya riƙe jihar Kano. Jihar Kano fa tana da faɗi, ƙananan hukumomi 44 ne a ciki.
Saboda ya taimaki al'umma, iyakan taimakon rayuwa al'umma, iyakan tallafawa al'umma, iyakan tiritiri da al'ummar Kano ta Arewa da Kano gabaki ɗaya, kuma shine yake yin abubuwa yake koyi da mai girma Malam Dr. Ibrahim Shekarau. Kaga dole za mu yi mai fatan alkhairi 2023.
Cewa ake fa baya waiwaya al'ummarsa sai buƙata ta taso.
To yanzu a baya da yake waiwayar al'ummarsa sama da shekara 2, yanzu sai a ce dan buƙata ta taso. Sanata Barau fa shi a haka yake, Allah a haka ya kaga zuciyar Sanata Barau, taimakon al'umma.
Dan na Audu gidan shanu kenan daga jam'iyyar APC. Yanzu kuwa bari mu dawo ƙaramar hukumar birni da aka jiyo wata ƙungiya mai suna Fitilar Jama'ar Kano ta yi wata ganawa da magoya baya. Har ma yayin wannan ganawa aka jiyo Khalifa ɗan Kadaina jawabi.
Makasudin wannan taro shine domin ganawa da shugabannin wannan ƙungiya ta Fitilar Jama'ar Kano na matakin ƙananan hukumomi da suke ƙarƙashin wannan masarauta ta Ƙaraye. Mun gana da su, mun tattauna da su, sannan kuma an ba su bita karo na farko. Duk da wannan ba shine zama na farko shine na ƙarshe ba, an ba da bita ta yadda wannan zai taimaka musu wajen gudanar da aikinsu. Wannan shine makasudin wannan taro, kuma alhamdulillah kamar yadda ka gani wannan ƙananan hukumomi guda 8 da suke ƙarƙashin wannan masarauta ta Ƙaraye, mun samu wakilai guda uku uku na shugabanni na Fitilar Jama'ar Kano, kuma an gabatar da wannan bita cikin nasara wadda aka yi da haɗin gwiwa da kuma tallafi daga Honorable Sha'ban Ibrahim Sharaɗa Foundation, wato gidauniya ta mai girma ɗan majalisa mai wakiltar ƙaramar hukumar Birni a zauren majalisar wakilai ta tarayyar Najeriya.
Honorable Khalifa ɗan Kade a APC ƙaramar hukumar Birni. Idan kuwa muka sake yin waiwaye cikin ƙaramar hukumar Kumbotso, ƙungiyar nan ta masoya Kano ce da ke yada an gizon tafiyar Honorable Ibrahim Al-Amin Little ta gudanar da wani taron buɗe ofishinta a yankin na Kumbotso, har ma aka jiyo mataimakin shugaban ƙungiyar na wannan yanki Aminu Ahmad Gwarzana jawabi.
Na farko, ban sani ba ko ana da masaniya cewa akwai rijista da aka buɗe yanzu a net ana yi na jam'iyyar PDP. Bayan wancan kati da ake bayarwa ko ake da shi, to yanzu an buɗe, jam'iyya ta ƙasa ta buɗe registration a net. Da haka mutane a je a duba, a je a rijista, domin shi ne makamin da za mu fara tunkarar rigimar nan gaban Allah yarda. Magana ta biyu shine zan ɗan faɗi halayen mai girma gwamna na gobe Ibrahim Al-Amin Little.
Wannan tafiya da muke yi ita ce tafiya wacce take ta nasara. Mai girma gwamnan gobe Ibrahim Ali Abin Little ba shi da girman kai. Mutum ne wanda yake son ya ga cewar kowa ya dawo hayyacinsa, siyasa ta dawo cikin mutunci. Babu jagaliya, kowa duk ɗaya muke. Ba mu yadda ka zo da makami ko ka zo da sanda ko ka zagi wani ko ka shaye-shaye ka ce sai ka fi ƙarfin wani sai ka yi kaza ba. A'a, shi so yake a zo a tafi gaba ɗaya, kowa yanci yake nema, daidai ake, babu san kai, babu nuna bambanci. Mai girma gwamnan gobe insha Allahu yana da tsare-tsare wanda Kano sai ta koma cikin hayyacinta kamar da take baya. Abubuwan da ba a ma samu ba yanzu Allah dan ya zama gwamna za a samu.
Bayan kammala jawabin Aminu Ahmad Gwarzo ne sai jami'in yaɗa labaran ƙungiyar Husaini Ishaq Adam ya yi nasa jawabin.
Wannan karamar hukuma ta Kumbotso ta haɗa yanki na wajen gari da kuma cikin gari, wanda yake gwada maka cewa akwai manoma, akwai 'yan kasuwa. Wannan ɗan takara da masoya Kano suka ɗauko ƙwararre ne a fagen kasuwanci, gogagge ne a fagen noma. So ashe wannan karamar hukuma ashe an ɗauko muku wanda ya dace da ku. Ku yi ƙoƙari ku sa kanku a cikin wannan tafiya. Mu haɗu mu da ku, mu kai mu komo, mu yi gwagwarmaya don tabbatar da shi a matsayin gwamnan wannan jiha insha Allah ta'ala. Ina kira ga mutanen wannan karamar hukuma da suke wannan guri masu yawa, mazan ku da matan ku, ku yi ƙoƙari ku shigo cikin wannan tafiya, ku zo a yi da ku. Magana ta wane ne ya tsaye da wane, wane ya tsaye da wane, ka daina yin ta. Tambaya shine wa zaka zaɓa, ba wane ne ubangidan wanda zaka zaɓa ba. Ka yi ƙoƙari wanda zaka zaɓa ya zama shine kake da aminci da shi, ba kana da aminci da wani wanda wani ya tsayar ba. Dan yau da gobe ta haska a jihar Kano, in wane ya aminta da wane, a ƙarshe abin ba a kaiwa yadda ake buƙata. So ashe wajibi ne ka samu satanci, ka samu garanti da wanda shine zaka zaɓa yana da amana, yana da ƙwarewa, dan shine wanda Allah zai tambaye ka akan sa, me ka gani tare da shi ka zaɓe shi. Amma in ya zama da kace ai uban gidansa ne wani sai na zaɓe shi, to in an tura watakila ma sai ya zama kafin kima a gurin sa sama da wannan uban gidan nasa. So ina kira zuwa ga wannan al'umma, ku yi ƙoƙari ku shigo. Mun ga haɗin kanku, kun yi da fifi kun zo wannan guri, so ku yi ƙoƙari wajen ganin da an ce masoya Kano a kai ta kowanne wanki na wannan karamar hukuma.
Jami'in yaɗa labaran ƙungiyar masoya Kano kenan Usaini Ishaq Adam a jam'iyyar PDP. Muleka yankin Wudil da aka jiyo tsohon shugaban ƙaramar hukumar Honorable Sale Kausani na yaba wa ɗan majalisar tarayya mai wakiltar ƙananan hukumomin Wudil da Garko, wato Injiniya Muhammad Ali Wudil, bisa aikin titi da ya kawo wa wannan yanki.
To alhamdulillah, alhamdulillah, godiya ta tabbata ga Allah subhanahu wataala ya nuna mana wannan rana wadda muka zo muka shaida wannan buɗe titi. Muna godiya ga Allah, muna gode wa shi mai girma minista da ya turo tawaga na gona kenan na zo domin kaddamar da wannan titi. Muna gode wa wanda isilar kawo wannan titi, Right Honorable Engineer Muhammad Ali Wudil. Muna gode wa daukacin al'umma da suka zo suka shaida wannan aikin alheri. Muna fatan wannan titi Allah ya sa ya zamanto suna ce ta bunƙasar arzikin wannan garuruwa namu Wudil da Garko da kuma ƙara inganta harkar tsaro. Muna godiya ƙwarai ga mutanen da suka zo, muna addu'a Allah ya mai da kowa gidan lafiya.
Honorable Sale Kausani kenan, tsohon shugaban ƙaramar hukumar Wudil. Sai dai kuma a kalaman Aminu Mai Dawa Fage, shigowa ya da mika wani saƙo ga al'ummar ƙananan hukumomin Gaya, Ajin Gida, Albasu bisa tura wakilin da zai kawo musu roman demokaradiyya.
Na kawo wa yankin Kano ta Kudu ɗauki, watan Gaya, Ajingi, Albasu, domin ɗan majalisar da yake wakiltar waɗannan ƙananan hukumomi a tarayya yayi. Saboda haka yanzu abin da ya kamata Ajingi a ba su dama, idan dai demokradiyya ake so ta motsa, a motsa ta. To wannan tenuwar 2023 mutanen Ajingi ku ya kamata kuma ku kawo ɗanku a sa shi a cikin wannan daula ta demokradiyya domin ya yi walwala yadda abu zai wadatu a hannun al'ummar yankin Kano ta Kudu. Wa'annan ƙananan hukumomi, ku daina zuwa kuna jiran gawan shanu, ko kuma in an zo za a yi empowerment sai a yi empowerment daga 'ya'yan dangi sai 'ya'yan ƙanne sai na 'yan uwa.
Amma baka jin wala Allah al'ummar waɗancan yankuna sun gamsu da wakilcin ne shi yasa har yanzu ba a jiyo suna korafi ba?
Wa ya gaya maka sun gamsu? Ɗauki abin hawa ka tafi yanzu ka je gurin, ni ba zan ma bi ka ba ka gani. Duk tashar da ka tsaya ka zo babu wanda zai ce maka alasan barka da irin wannan. Saboda haka muke so a yi dimokuraɗiyya. Idan kuma kun ga cewa wannan tafiya ta APC dama ana zaman notice ne tun daga kan Buhari, abin da ya kawo kansila a notice suke 2023 ba ƙara zaɓar su za a yi ba. Ga jam'iyyar mu nan ta PDP, ko shigo ciki mu bawa Ajingi takarar majalisar rep, Ajingi Gaya Albasu. Saboda haka sai ku ga an ci, kuma ku ciro man dimokuraɗiyya.
Wala Allah sai mai sauraro ya mamaki ce Aminu Mai Dawa Fage ya tsallake karamar hukumar sa ya kuma tafi waɗancan ƙananan hukumomi.
Eh to ai mu Ma ba duk wanda yake a garin Gaya ya san cewa ni ma dan wannan garin ne. Duk wanda yake tutiya da binni shi kadai, to ka kalle shi tukunna. Saboda haka mu abin da muke so, a tabbatar da dimokuraɗiyya, kuma a tabbatar da cewa al'umma an zo an musu empowerment, kowa ya zaɓe ka, domin ba iya danginka aka ƙirga ƙuri'a aka baka ba.
Aminu Mai Dawa Fage kenan, ɗan siyasa a jam'iyyar PDP.
Hangen dala ba shiga birni ba.
Baki ɗaya kuma da haka shirin Hangen Dala na wannan lokaci ya kammala. A madadin abokin aiki Abba Haruna Idris, sai jagora kuma shugaban sashen al'amuran yau da kullum na wannan gida Muzammil Ibrahim Yakasai, Ahmad Rabiu Ja'in da na gabatar nake cewa wassalamu alaikum.